Ma is a tradition a wannan gida, kamar wadda ake National Assembly. Duk sanda aka gayyato kwamishina ko shugaban wata ma'aikata ya kare kasafin kuɗin shi, zai wa 'yan jarida bayani muhimman ayyukan da waga gwamnati ta mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal za ta aiwatar don ci gaban al'ummar jihar Zamfara. Muna ciki mun bi abubuwan duk da ake yi, amma dai za mu so mu ji kacokan ranka kaɗe, kasafin nawa ne ka kare a wannan ziyarar da ka kawo majalisa yanzu?
Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A alhaƙiƙa, kamar yadda muka gabatar a gaban wannan kwamiti, mu zo mu yi defending wannan budget namu da tare da ainihin su wannan kwamiti na su duba a wuraren da suka ga akwai kurakurai a gyara, bayan kuma suka yi daidai mu samu approval. Ainihin shi wannan budget na wannan ministry kacokan, mun yi budget proposal initial one na 17 billion naira, wanda daga cikin shi an dudduba wuraren da ya kamata a ƙara mana wani abu da wuraren da aka ya kamata a rage. Dukan su kwamiti sun yi taking note na wannan, insha Allah.
So ranka daɗe, waɗanne muhimman ayyuka ne za a aiwatar cikin wannan budget? Mun ji kayi magana investment house, shopping mall da sauransu. Za mu so mu ji waɗanne muhimman ayyuka ne, kamar biyu ko uku.
Ɗaya daga cikin muhimman ayyukan da muka yi proposing za a yi a wannan ƙarƙashin wannan ma'aikata tamu ta commerce, kamar da ka faɗa, akwai shi ci gaba da gina wannan investment house. Wannan yana buƙatar kuɗi zunzurutu biliyan 7 da miliyan 200, wanda muka nemi cewa muna neman a ba da wani kaso ko da kaɗan daga ciki domin ci gaba da wannan aiki. Haka kuma akwai ƙarasa ginin katafaren Gusau Hotel wanda ke a nan Gusau, wanda shi kanshi yana buƙatar kuɗi kusan naira biliyan 4. Baya ga wannan, akwai ainihin ci gaba da gyaran kasuwa ta garin Gusau, wadda tana buƙatar ita ma zunzurutun kuɗi. Sannan mun kawo cewa muna neman amincewar a cikin wannan, kamar da muka gabata a wannan budget, muna son mu gina abin da aka ce ma open market, kasuwa wadda yake mutane za su kawo ababensu daga wasu garuruwa, daga wasu sassa na duniya, su kawo a wurin domin a kawo ma ainihin 'yan kasuwa na garin Gusau, a isko su har gida, a kawo masu wannan ababe su saya, ba sai sun tafi wani wuri zuwa saye ba. So mun gabatar da wannan ƙuduri, muna cikin abin da muka kare a wannan budget da muka yi, da kuma wasu ayyuka da yawa daban-daban. So kuma insha Allahu mun yi farin ciki ga yadda aka samu kyakkyawar fahimta tsakaninmu da wannan kwamiti. Sun tare mu hannu biyu, kuma an tashi ana fara'a da annashawa tare da kuma godiya ga juna da mutunta juna. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga wannan majalisa bisa wannan kyakkyawar hulɗa da suka aiwatar tsakaninmu da su. Da fatan Allah ya mana jagora.
Da manufan mai girma gwamna.
Na'am.
Ruwan da ministry ta kamata.
Haka kuma kamar yadda kuka sani cewa mai girma gwamna yana da manufofi da yawa daban-daban waɗanda aka yi magana shine aka yi tagging as rescue, ma'ana ceto jihar Zamfara. Daga cikin wannan ayyuka na ceto jihar Zamfara akwai aiwatar da waɗannan muhimman ayyuka wanda muka gabatar a wannan kwamiti, domin a ganin cewa kamar yadda aka gani yanzu ayyuka na tafiya a ƙasa, so haka kuma a ga abin da ya to ɓangare wannan namu. Daga cikin wannan muhimman ayyuka da za a ƙarshen wannan rescue mission akwai gina sabuwar kasuwa ta zamani a cikin gari inda tsohuwar kasuwa take, da kuma gina shopping mall shi ma a wannan wuri domin haɓakar da kasuwanci da kuma samar da yanayi mai kyau ga al'umma domin gabatar da kasuwancinsu cikin sauƙi. Insha Allah.